Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Da Ni Ta Dace. Wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ina matata Riya, kar ki kuskura ki ce kin kashe ta don na rantse ba za a taɓa gane gawarki ba. Ko da za a yi tsawon shekaru ana duba ta. Ina kika kai Maryam? Gwaggo ta zo tana jan shi da ƙarfi tana cewa ka sake ta Samir, kar ta shafa maka wani mugun abu. Yarinyar nan azzaluma ce, ka sake ta kar ta cutar min da kai. Kukan gwaggon shi da ya ji ya sanya shi sakinta tare da wancakalar da ita ya kamo hannun gwaggon ya ce, to ina Maryam ɗin Gwaggo? Ita fa wannan azzalumar take bibiya wai za ta kashe ta. Ki bar ni Gwaggo, ta fito da Maryam duk inda ta kai ta ba za ta tafi free ba. Ka nutsu Samir, yanzu ba ta da wani iko a kan wani ma balle kai. Ita da tsafi sai kallo. Kai komin maitarta sai dai ta ga ana yi. Ba dai ita ba, wannan kawai ya ishe ta, ba sai an mata komai ba. Wane ne kai da nake magana a kan matata kake saka min baki? Matata fa ake magana, wallahi ba za ta bar nan ba sai ta fito min da Maryam. Oh, Samir, matsalata da kai saurin ɗaukar zafi. To wannan da kake gani ɗan uwana ne Ja'i. Daga rigarmu na je na ɗauko shi. Kafin zuwansa wannan baƙar ƙaddarar ta maida kai arne. Ta sa ka yi jifa da Maryam tun daga saman staircase. Ka mare ta, ka tozarta ta, ta kuma bar gidanka. Dalilin haka Dad ya ce ya yafe ka wa duniya. Kar ka yarda ka haɗa idanu da shi, idan ka kuskura ka yi dalilin da ya sa kuka haɗu, to nan take zai tsine maka kai. Har dambe kuka yi da Amir akan ya bar ka ka kashe Maryam. Wannan ɗan uwan nawa muka je muka ɗauko ni da Gwaggo ya wargaza dukkan tsafinta. Yanzu babu abin da za ta iya aikatawa gare ta. Bakinsa na rawa yayin da fuskarsa take bayyanar da mummunan tashin hankali ya ce, Maryam da hannuna? Ta yaya hakan zai yiwu ban aikata komai gare ta ba, wallahi ban kori Maryam ba. Ban yi wani yunƙuri na kashe ta ba. Ka yi duk hakan Samir, amma a lokacin da mayen tsafin wannan azzalumar yake kanka, shin ka san mummunan matakin da dadinku ya ɗauka saboda fusatar da ya yi? Cewa ya yi zai raba aurenku, sannan ya hukunta ka da mummunan hukunci. Komai nasa da ya baka a yanzun ya ƙwace Samir. Ba komai da kake da iko a kansa duk a silar wannan azzalumar. Gwaggo na gama faɗin haka ta rushe da kuka sai da ya nemi yawun bakinsa ya rasa saboda firgici. Ya rungumo gwaggon yana cewa Gwaggona ki taimake ni, ki taimake ni. Ya ƙwace komai, ya ƙwace komai amma ya bar min Maryam don Allah. Wallahi ba ni ba ne, ban cutar da ita ba Gwaggo. Ku tambaye ta lafiya muka rabu da ita na je ɗauko Amir. Yanzu kuma da na dawo shi ne ban ganta ba don Allah Gwaggo. Duk ya rikice wa Gwaggo ganin hawayen Samir na kwaranya sai kukan Gwaggo ya ƙaru tana shashsheƙa take cewa Samir ka kwantar da hankalinka. Duk matsalar da zan fuskanta a gurin Dad ɗinku ba zan ja da baya ba. Zan jajirce in faɗakar da shi irin halin da ka faɗa har sai ya fahimce ni. Ko bi ta kan Riya bai yi ba kamar an tsikare shi ya je gurin Abdal ya riƙo hannunsa yana cewa Abdal mu je gidan su Maryam ka raka ni sannan ka taya ni ba su haƙuri. Ba laifina ba ne, na san Maryam tana da haƙuri. Za ta yafe min don Allah Abdal. Tausayinsa ya kama Abdal wai yau kamar a mafarki Samir ke fitar da hawayen shi akan yarinyar da ya ɗaura karan tsanarsa a kanta. Lallai ne babu wanda ya san gobe sai Allah. Samir, calm down. Maryam ba ta yi nisa ba tana gidan Dad. Ya hana ta tafiya gida yanzu haka tana ɗakinka na can gida. Kafin Abdal ya ƙarasa har ya falla da gudu suna kiran shi amma ko waige bai yi ba. Abdal ya ce Hajiya ya kamata mu tsaida Samir kar su haɗu da Dad ya furta masa mummunan kalma cikin fushi. Ba zan taɓa bari hakan ta faru ba sai an dawo wa ɗana abin da yake so. Duk rikicin da za a yi ina shirye mu je can ɗin. Ke kuma baƙar shaiɗaniya za ki tashi ki fice mana daga gida ko sai na sa an sakar miki karnuka. Ta ƙarashe da mai da hankalinta ga Riya kafin Riya ta motsa Ja'e ya ce ba sai kin ce mata komai ba Hajiya. Yanzun zan kaɗa ta. Ya juya ga Riya cikin umarni ya ce tashi ki fice ta inda kika shigo.
Kada ki ƙara tunanin waiwayar gidan nan har abada. Idan kika yi hakan to fa a bakin rayuwarki. Sai na murƙushe guntun rayuwar da ya rage miki. Ba ko tantama balle jayayya Riya ta tashi tana tafiya kanta a sunkuye ta fice daga gidan suka bi bayanta. Kafin su ankare babu ita babu labarinta. A tare Gwaggo da Abdal suka sauke ajiyar zuciya. Gwaggo ta ce, "Alhamdulillah Ja'e, Ja'e na gado, ban san da mai zan saka maka ba. Da lokacin zuwa hajji ne da na kai ka, amma ba damuwa, mu je side ɗina zan baka key ɗin mota. A yi manage, ba yawa." Iye Hajiya, Allahu Akbar kabiran, ni Ja'e da mota kam ba sai inda Allah ya so mu tsaya ba. Hajiya, Allah ya ƙaro dukiya. Ja'e ya gode, godiya nake. A haba Ja'e, ni idan gida na baka ma ai ban biya ka haƙƙinka ba. Samir fa haihuwarsa ne kawai ban yi ba. Amma duk duniya ba wanda darajarsa ta kai ta Samir a gurina. Shi ma haka. Yaron nan ko ni na haife shi iyakar ƙaunar da zai nuna min kenan. Allah dai ya ƙara kare min shi. Amin ya Allah. Amir yana fita daga ɗakin Maryam gurin Dad ɗin shi ya nufa. Kai tsaye ofis ɗinsa ya shiga ya same shi yana kan aiki. Sai da ya jira sannan Dad ya kammala ya tattaro da hankalin shi kansa. Lafiya kuwa Amir? Dad, daman wata magana nake son mu yi da kai. Shi ne ka kasa haƙuri har sai na koma, shi ne ka kasa haƙuri har sai na koma gida? Wace magana ce haka da take da muhimmanci irin wannan? Ya sunkuyar da kai tare da shafa ƙeyarsa ya yi jim yayin da yake jimamin ta ina zai fara. Can dai da ya ji Dad ya masa gyaran murya alamar shi yake sauraro, sai ya yi ƙundin bala ya ce, "Dad, maganar Maryam ce." Dad ya kafe shi da idanu ya ce, "Wace Maryam kenan?" Daman ina nufin Maryam da ka aura wa Samir. Sai kuma ya yi shiru. Dad ya ce, "Ina jin ka, me ya faru da ita bayan wanda na sani?" Dad, tunda Samir baya son ta, ka karɓi takardarta a gurin shi kawai sai ka ban aurenta. Wallahi Dad, ni ina matuƙar ƙaunarta. Ba wai yanzu da take gidan Samir ba, a'a. Da ƙaunarta na tafi training na dawo da niyyar zuwa in kai mata ƙoƙon barata. Kawai sai na ganta a gidan Samir a matsayin wulaƙantacciya. Dama kuma tun can Samir ba ƙaunarta yake yi ba, duk inda suka haɗu sai ya cizguna mata. Ba a yi su don junansu ba tun fil azal. Dad, ni ka bani ita, na maka alƙawarin riƙe ta da amana. Da mamaki Dad yake bin shi da kallo sannan ya ce, "Wai kana nufin dama kai da Samir kun san Maryam?" I Dad. Haɗuwar kowannensu da Maryam har zuwa yau sai da Amir ya kwashe ya sanar wa Dad. Jinjina kai Dad ya yi sannan ya tashi ya ɗauki wayarsa ya nufi ƙofa yana cewa, "Zo mu je gidan." Cikin murna Amir ya amsa da to sannan ya bi bayan Dad yana hango cikar burinsa nan kusa. Maryam tana kwance a gadon ɗakin da aka bata, karatun Kur'ani ta saka a wayarta tana saurare, idanunta a kulle suke. Yayin da hawaye suke bin gefen idanunta. Hankalinta ya lula duniyar tunani, bata ji buɗe ƙofar Samir ba duk da da ƙarfi ya buɗe ta. Ba a hankali ba. Durƙusawa ya yi a gaban gadon ya sanya hannayensa duka biyu yana share mata hawaye. Jin hannu a jikinta ya sa ta dawo hayyacinta. Da gaggawa ta buɗe idanunta ta zuba su a kansa, tsoro ne ya bayyana a kan fuskarta. Gaban ƙirjinta ya fara dukan tara-tara. Ya marairaice fuska tare da janyo hannayenta duka biyun ya ɗan ranƙwafo tare da kai hannayen nata kunnensa. Alamar jan kunne. I'm sorry my wife, I'm sorry, ban san me ya faru ba, ki yarda da ni, kar ki bari a raba aurenmu. Haɗin Allah ne, please. Ya ƙarashe maganar cikin wata tsadaddiyar voice. Maryam ta fuske hannunta ta yi saurin juya masa baya yayin da kuka ya ƙwace mata. Hankalinsa ya matuƙar sake tashi ya koma ɗayan ɓangaren da ta maida fuskar ta ya durƙusa tare da kama kunnensa ya marairaice ya ce, "Na tuba, duk da ba laifina ba ne, ina so ki min adalci Maryam." Shiru ta yi, ita ba ta tashi take yi ba domin idan ta bar shi ta kuɓuta daga farmakin Riya. Tunda shi take ƙulafuci, babban damuwarta Amir da yake shirin ɓallo mata mahaukacin kura. Tashi ya da ya ga dai ba za ta kula shi ba ya zauna a kan gadon ya kamo hannunta ya sarƙe da nashi. Ya tausasa furuci yayin da yake kallon cikin idanunta ya ce, "Maryam, na yarda ba a kyauta miki ba. An cutar da ke amma wallahi ba laifina ba ne, yanzu sai ki hukunta ni da laifin Riya? Haba mana Maryam, kin fa san wace ce Riya, kin ga haɗarinta da idanunki. Ya isa haka Samir. Ba abin da waɗannan maganganun naka za su amfanar da ni. Ba abin da zai sa in ga kashi da rana, dan dare ya yi kuma in je in taka. Na bar gidanka, na bar rayuwarka. Daman auren dole ce ta haɗa mu da ni da kai, mafita kawai muke nema na rabuwa.
Ga shi kuma Allah ya kawo ta, sai mu yi amfani da damar mu tun kafin ta ƙwace mana. Fine. Ita ma cikin idanu take kallon sa take maganar, ba ko alamar wasa a fuskarta. Kallon kallo suka tsaya yi a tsakaninsu, za ta ƙwace hannunta ya sake damƙewa, ya matsa da ƙarfi sai da ta ce, "Wayyo Allahna." Ya wani irin murmushi ya ce, "Ga raki ga baki ga ɗan banzan tsiwa." Bakinta ta turo ta ce, "Ni dai ka sakar min hannuna." Ya kwanto da fuskarsa dab da nata fuskar yana mata wani irin shu'umin kallo. Ba shiri ta kau da tata fuskar don ba za ta juri wannan kallon ba. Ya sanya hannunsa ya juyo da fuskarta suka sake haɗa idanu. Girarsa ya ɗaga mata ya ce, "Ke ma na san za ki yi missing ɗin irin wannan faɗan namu ko? Ko ba so akwai shaƙuwa, kin gane, kamar ni ma zan yi missing ɗin hararki ta kullum a gare ni. Tsiwarki, martaninki a kan duk abin da na miki, wayonki da iya tsara zancenki da kuma wannan tura bakin naki mai bayyanar da salon haɗaɗɗiyar shagwaɓarki." Ya ƙarashe da matsa lips ɗinta, ta sake yin ƙara a shagwaɓe, ta harare shi murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ni dai ban yafe ba." Ya murmusa ya ce, "Ga shi ke ma ki rama. Ga shi ke ma ki rama, daman Allah ma ya hana zalunci. Kin ga idan kika rama ba ni da wani laifi a kan hakan. Ni ma hankalina zai fi nutsuwa. Maza rama kayanki." Ya manne hannunta a kan lips nashi yayin da yake jifanta da wannan shu'umin kallon nashi. Ta kasa janye idanunta a kansa wannan karon, tsawon lokaci suka yi a haka sannan ya sakar mata murmushi ya ce, "Ko ba so akwai shaƙuwa Maryam, ki yarda da ni. Don Allah ki yi haƙuri, kar ki ba wa Dad damar raba mu. Ina da matuƙar ƙauna ga dukkan moment ɗin da muka kasance a cikin gidana. Yana nan adane cikin babban kundin tarihin rayuwata, shafuka masu tarin daraja na musamman a gurin Samir. Please mu ci gaba Maryam, kar ki yarda a kawo ƙarshen wannan, I like it." Ya sake tausasa furuci a ƙarshen maganarsa. Rintse idanunta ta yi yayin da zuciyarta take ta harbawa. Jin muryarsa ta yi a daidai kunnenta yana cewa, "Kin kuwa san babban abin da zan yi missing ɗinsa daga gare ki?" Ya tsagaita maganar sannan ya ci gaba. Sunan Habibi, I like it, let's continue. Ya sumbaci kunnen nata kamar wacce aka danna wa shocking, ta yi saurin buɗe dara-daran idanunta. Ta yi bala'in kyau a idanun Samir. Ya tsaya kallonta yana murmushi, ta sake ƙulle idanunta. Yanzun kam dariya ya yi a taƙaice ya ce, "Yau babu tsiwar ne? Kin san fa ni ita nake so da irin maganar da kike yi, irin ki ce Habibi ba na so, Habibi ka yi kyau, Habibi zan je gida, Habibi zan shiga gidan Gwaggo." Duk sai da ya kwaikwayi muryarta gurin faɗin maganganunta. Tashi ta yi daga kwancen ta zauna tana kallon sa da mamaki. Wai Samir ne kuwa? Ko dai Riya ce ta fito da sabon salo gurin shigarta? Gurin shiƙarta. Shi ko da ya fahimci mamaki take yi sai ya ɗaga mata gira ya ce, "Yes, I am. Ke fa yanzu tamkar sarauniya ce, not for a single kingdom, but for the whole nation. A yayin da ni kuma na kasance bafade, ga ni kuma a gabanki ina neman alfarmarki, sai yadda aka yi da ni. Wai tsinanne a kabari." Ba shiri ta fashe da dariya yayin da hasken haƙoranta suke sheƙi a idanun Samir. Ta yi farfar da idanunta ta ce, "Wannan wace irin karin magana ce haka?" Ai kuwa sai yadda aka yi da shi. Ta sake yin wata dariyar cikin wani irin shauƙin kallon da yake mata ya fara waƙarsa da wata haɗaɗɗiyar murya ta musamman. You are the queen of the nation. Maryam gaba ɗaya ta buɗe zuciyarta da kunnuwanta tana sauraron zazzaƙar muryar Samir yana waƙar da kai tsaye take ratsa dukkan gaɓoɓinta. Yayin da take jin wani abu mai ƙarfin gaske yana bin dukkan magudanar jininta. Kallon da suke yi wa juna ya matuƙar zurfafa, bai kai ga ƙarasawa ba Gwaggo ta turo ƙofar tare da sallama. Duka suka kalle ta yayin da kunya ta lulluɓe Maryam. Gwaggo ta yi dariyarsu ta ce, "Ki zo Maryam, in ji dadinku." Kanta na ƙasa ta amsa da to. Gwaggo ba ta ƙara cewa komai ba ta fice. Samir ya yi saurin mai da kallonsa gare ta, ya kamo hannayenta duka ya ce, "Please ki ban damar ƙarshe. Ba zan sake cutar da ke ba." Ina sai kuma ya shiru ya saki hannayenta ya ce, "Ki je." Ya kwanta a gadon idanunsa suna kallon sama, fuskarsa tana ga bayyanar da damuwar zuciyarsa. Tausayinsa ya kama Maryam, ta kasa tashi ta tafi sai da ya sake ce mata ta je ba tare da ya kalle ta ba. Bai yi tsammanin hakan ba ya ji ta riƙo hannunsa kamar yadda yake mata a duk lokacin da zai ba ta haƙuri. Ya juyo da idanunsa gare ta.
Ƙwalla ne ya ga sun taru a idanunta za su zubo, ya tsaya kallonta sai ga hawayen nan suna saukowa shar. Janyo ta ya yi da ƙarfi ta faɗa jikin shi ba tare da ya mata magana ba ya fara share hawayen. Amma da ya share sai wasu su zubo, ya rasa mai zai yi guda. Zuciyarsa ya bi ya fara goga hancinsa da nata sakan 5 tsakani. Sannan ya fara sumbatar lips ɗinta yayin da Maryam ta shiga wani yanayi na daban, domin kuwa babu wani abu makamancin wannan tsakaninta da wani namiji balle mace. Duk yawon tallan da ta yi a baya hakan bai sa ta zubar da mutuncinta da na iyayenta ba. Tallan ne ma ya taimaka wa rayuwarsu ya mutunta su a baya. Samir ya fahimci hakan, musamman da ya ji zuciyarta tana bugawa da ƙarfi. Gudun wuce iyaka da farar da matsala ya sanya Samir janyewa daga gare ta, amma bai sake ta ba. Sai ma ƙanƙame ta da ya yi a jikin shi yana bubbuga mata baya. Ya ji jikinta har rawa yake yi. Ya kai bakinsa kunnenta yana hura mata iska, a hankali ta fara daidaituwa. Har sai da ya ji ta daina rawar jiki sannan ya leƙa fuskarta. Mamaki ya kama shi ganin ta yi barci. Ya yi murmushi a fili ya ce, "Dad, ba zan iya ɗaukar hakan ba, please." Bayanta ya ci gaba da shafawa, a hankali yake mata magana a kunne, "Maryam, Maryam." Cikin barcin da ya fara ɗaukar ta ta ji kiran, ta buɗe idanunta a hankali ta motsa kaɗan tana son barin jikin shi. Hakan ya tabbatar masa da ta farka. Ya ɗago da fuskarta suka haɗa idanu, da sauri ta lumshe idanunta. Ya yi ‘yar dariyar aji ya ja hancinta ya ce, "Sai ka ce wata baby. Yanzu yanzun wai har kin yi bacci." Shagwaɓe fuskarta ta yi ba tare da ta buɗe idanunta ba, ya bi ta da kallo sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Maryam, ki je. Dad baya son jira." Salon maganarsa ce ya sa ta buɗe idanunta tana kallon sa a marairaice. Ya taimaka mata ta tashi daga jikinsa, shi ma ya sauko ya kama hannunta suka fara tafiya suna kallon juna. A bakin ƙofar ya bar ta ya sake cewa, "Ki je, amma fa ba zan bar ki ba ko da ke ma kina da muradin irin abin da Dad yake muradi daga gare ni." Yana gama faɗin hakan ya juya, bayansa ta bi da kallo har ya kwanta a gadon ya kallo bakin ƙofar. Suka tsaya kallon juna. Ta yi saurin janye kallon tare da ficewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.